Yana nuna mana mu tuba zuwa ga Allah. 'Yan uwana, albishir ɗin da zan muku, wannan ƙofar a yanzu haka tana buɗe, gobe ma tana buɗe. Duk wanda ya san yana da wani laifi tsakaninsa da mahaliccinsa, daga hannu ka roƙi Allah, Allah zai yafe maka. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan. Allah ya ce ni mai gafartawa ne ga wanda ya yi imani ya aikata aiki mai kyau. Istaghfiru rabbakum thumma tubu ilai. Ku nemi gafara Ubangijinku, ku tuba zuwa gare shi. Zina kake yi, ka tuba. Giya kake sha, ka tuba. Sata kake, ka tuba. Luwaɗi kake, ka tuba. Barna kike yi, ki tuba. Kowa ya tuba zuwa ga Allah. Kuma kar wani ya ce wai zai tuba zuwa ga Allah wai sai ya je ya kama kafar wani. Tashi kurin ka yi alwala, ka ɗaga hannu, ka riƙe hannunka sama, ka gaya Allah yanzu ɗin nan kai sallar isha'i za ka iya raka'a biyu, ka ɗaga hannu ka ce, ya Allah, albarkacin hadisin nan da na ji, Allah, duk zunubi na ina neman ka yafe mu. Wallahi malam, ba mamaki Allah ya ce ya yafe maka. Kar ku gaji da tuba, tunda ba ku gaji da aikata zunubi ba. Jama'a, muna aikata laifi dare da rana. Haka annabi ce, innakum mukhti'una bil laili wan nahari. Kuna yin kurakurai da laifuffuka dare da rana. Ku yawaita tuba, ku yawaita istighfari, saboda mutuwa ba ta sallama, mutuwa ba ta ba da excuse, mutuwa ba ta da ainihin wato wani jinkiri. Idza jaa ajalullah, in ajalin Ubangiji ya zo, wallahi kana tafiya akan ya ka ba da ka mutu. Da ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi afuwar Allah, Allah ya fi mana, Allah sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.